Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update inda za ku ji wani rumors da ake yadawa, wato farfaganda na cewar Sayyidi Abbas Araghchi ya samu damuwa da ƙasar Iran, inda ake ikirarin cewar Iran tana shirin kama shi ta kulle shi, duba da cewar yana nema ya haɗa baki da Amurka wai domin ya ba su uranium, wanda labarin nan labari da ya fito daga majiya mai ƙarfi cewar wannan labarin ƙarya ce, labarin ƙanzon kurege ne, labari ne da ake so a ƙirƙire shi domin a haddasa faɗa tsakanin ita Iran da kuma ma'aikatanta. Tsabar sun shirya ma wannan ƙarya, har ma suna yaɗa rumors ɗin cewar Iran ta kama shi, ta sa a guard room ta kulle shi. Subhanallahi, ba mu taɓa ganin haka ba, kuma ba za mu taɓa ganin haka ba, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cikakken update ɗin. Sai kuma cikin update na gaba za ku ji cewar akwai wata matashiya 'yar ƙasar Iran, a Zara Shabib, inda take ta zumuɗin samun ciki ko kuma samun haifuwa. Bayan samun cikin nan kuma Amerika ta kai wani farmaki asibitin a yara ƙananan nan da kuma makarantun yara ƙanana, ba don komai ba domin ta ƙuntata ma ƙasar Iran da kuma ƙuntata ma iyayen waɗannan yara wajen ganin sun yi zanga-zanga akan abin da ya faru. To Allah da ikonsa a nan suka shahadantar da ita, inda a jiya aka yi jimamin a rashinta da kuma sauran waɗanda aka kashe. Kada ku manta ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin ci gaba da kawo muku zafafan update na Rasulu Update. A yi sauraro lafiya.
Yahudawa iyayen farfaganda. Jama'a, 'yan kwanakin nan kun ga wata farfaganda tana ta yadawa cewa wai tsakanin Abbas Araghchi, wato ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, da shugabanci na IRGC, wai an samu matsala. Wai inda suke zargin shi Abbas Araghchi din yana da sassauci, yana so ya miƙa muhimman bayanai ga Amurka, yana so ya amince cewa za a tura tataccen uranium din Jamhuriyar Musulunci zuwa Amurka, da haka suke ja masa kulle, har suke magana cewa ma da shi da Ghalibaf wai an sa su a guard room an kulle su, an yi waye, wai dan haka ma da ya je Oman ya ƙara koma Pakistan, ya ƙara tafiya Moscow, wato Russia kenan, wai duk saboda kai ya koma Iran, wai saboda yana koma Iran za su sa shi su ɗaure shi, wai saboda sun ga take-takensa wai zai iya munafurta su. To wai mutane har yanzu ba gano farfaganda irin ta wannan tsinanin ba. Su fa dama kullum su kitsa ƙarya su haɗa sharri shine aikin su. Babu abin da suka fi iyawa da shi suke cin yaƙi irin su yi sharri, su yi ƙage, su haɗa rigima tsakanin wannan da wannan. Duk abin da ga Abbas Araghchi yana da Ghalibaf da sauransu kansa a ɗaki. Shugabannin Jamhuriyar Musulunci ba irin shugabanninku ba ne waɗanda ba Allah ba ne a gabansu, su tsantsar Allah ne a gabansu, ba su damu su mutu yanzu nan ba. In dai ga mutum ya kai wannan matsayin, za ka same shi maƙiyi ne na gaske tsakaninsa da Amurka da Isra'ila da kuma Burtaniya da sauran azzaluman duniya. Allah ka taimaki Abbas Araghchi, Allah ka tarwatsa dukkan 'yan propaganda. A da ba ku san su ba, kuma haka za ku san su, kuma haka za ku bar su.
Ba ku manta ba, a cikin 'yan kwanakin nan ana ta bayanin cewa wata sabuwar cuta mai suna antivirus ta ɓullo, wanda ta ma sauka wasu ƙasashe, wanda an ce tana mugun kisa sosai, wanda za a iya cewa dai kamar yadda corona ta zo ta yi a shekarun baya, to a wannan karan ga wannan cutar ma yanzu haka tana nan tana yaɗuwa. To amma ba wai fitowar cutan ko kuma bayyanar cutan ne take da matsala ba. Daman su idan suka tabbatar da cewa akwai wani abin da yake ya zo ya shigo gaban su na ƙoƙarin tona asiri ko kuma na ƙoƙarin kai su ƙasa fa, suna da ajandodi kala daban-daban. Sun ga dama ma su tsayar da duniya, sun ga dama su ɗauke duniya da mutane da wani hankula, amma manta yadda za a tona musu asiri, su fito da wasu abubuwa daban-daban. Wannan fitowar cuta ta antivirus nan, duk wanda yake bibiyan labaran nan kuma ya ce yake bibiyan wasu ƙasashen, musamman irin su Iran da su China, ya tabbatar da cewa ƙirƙira ne. Kuma a duk lokacin da kuka sun fito da su, to ku tabbatar da cewa tonan asirin su ko kuma wata faduwar su suka hango, wanda idan suka bari suka faɗi, sun faɗi har abada. To shine fa sai su fito muku da wasu cututtuka inda za a zo a sa mutane gida a fasar da su. Cututtukan da gaske akwai su, akwai su, za su fito da su su kamu. To amma ba wai cututtukan ne matsalar ba, duk da dai mu da aka fito da corona ma 'yan Afirka, idan ma an ce maka a Afirka ga corona wanda ta kama, ƙarya ne, zazzaɓi ne dama muna da shi. Duk da dai akwai zazzaɓin da suka ƙirƙira ma, malaria, waye da waye, duk nasu ne. Dan dai mi? Dan dai su tayar wa duniya hankali ko kuma ma su rage wanda ake yi. Su rage wanda ake yi a duniya, ko kuma ma dai su kassara al'ummar musulmi. To yanzu fa ga maganar tonan asiri ya zo, musamman na yadda Jamhuriyar Musulunci take so ta zama world power, ta zo ta danna ƙasar American, ta danna duk wata azzalumar ƙasa.
Sai suka fito da wannan cutar ta antivirus. Saboda sun gami a kwanakin baya da aka zo maganar tonan asirin su Trump, maganar su Trump na maganar jariran nan F5 ake ce mai kowaye, lokacin da aka ɗauko su gadan-gadan na tonan asirin su, sai suka yi suka tsokalo Iran. Suna ganin cewa zai ɗauki hankalin duniya kuma za su samu nasara a Iran. Da sun san cewa yaƙin da suka tauro a Iran ɗin ba su samu nasara ba, da ba su ba da sun bari ma an yi ta magana F5 ɗin nan, wancan littafin na tonan asiri ɗin. To amma yanzu bayan Iran ta yi raga-raga da su, kuma duniya kuma ta ɗauko, an ɗauko da gargazar ƙasar mamaya da kuma kai ƙasar Amerikan ƙasa, sun fara kame kame. Duk inda suka kama ba nasara, sai suke so su tsayar da duniya tsak ta hanyar kirkiran cututtuka kamar yadda aka kirkiri corona, sai aka zo mana da wannan antivirus din. Amma ina kira ga al'ummar musulmi, ba wai antivirus din ce matsala ba, ba wai antivirus ne matsala ba, wannan allurar rigakafin ta antivirus ita ce matsalar. Sai kaga Allah yi ka baka kamu da antivirus ba, ko kuma an ma ƙarya, amma a zo a tilasta ku, a tilasta 'yan ƙasarku, a tilasta iyayenku, a tilasta yaranku, a tilasta matasanku domin a yi muku allurar rigakafin nan. Amma duk cututtukan da ake so a samu, to a kai su a cikin wannan allurar rigakafin. Ba fa ni na faɗa ba, Jamhuriyar Musulunci ta fito tabbatar da cewa kar wani ɗan adam ya tabbatar da cewa an masa wannan allurar rigakafin. Kar ya tabbatar idan bai samu antivirus ba, to dalilin wannan allurar zai samu antivirus ko kuma zai samu anti-mutuwa. Ƙarfi da yaji sai sun kawo abin da zai canja duniya, zai ɗauke hankalin duniya akan maudu'in da suke yi. Ƙarfi da yaji sai sun tsayar da duniya, sun sarrafa duniya yadda suke so. Shi yasa suke ƙirƙiran cututtuka kala daban-daban, a gama da wannan ayi wannan, a gama da wannan ayi wannan. Duk lokacin da suka ga wani abu yana neman sare su, to za su fito da wani abu. Idan kuka je kuka ɗauko gadiyar corona kanta, dalilin fitowarta, ku je ku bincika, za ku samu dai duk dalilin wannan yaƙe-yaƙen ne. Saboda haka ina kira ga al'ummar musulmi, musamman 'yan arewa ko kuma 'yan Afirka, ku guji wannan rigakafin ta allurar rigakafin da aka fito da ita, wanda na tabbatar da cewa antivirus nan bata fito ba, bata zo mana ba. To idan ma ta zo din, to ku da ba ku kamun ba ko kuma da wanda suka kamu din, so su kiyaye wannan allurar, illa ce. Sannan akwai cututtuka da dama masu cin garkuwar dan adam, masu cin dan adam. Za iya yiwuwa za ta iya kai ka shekara 1, shekara 2, amma fa in ka yi ta fa ba za fa ka rabu da jinya ba. Kamar yadda wanda aka yi wa allurar corona a yanzu, idan kuka bincike su, za ku ga suna fama da matsaloli daban-daban, wasu ma da yawa sun mutu. Saboda haka a kiyaye. Wannan jawabi ne daga Jamhuriyar Musulunci, daga manya-manyan jaridu. Kar kowa ya kiyaye a masa wannan allurar rigakafin. Idan aka yi maka allurar rigakafin nan, to kamar kai da kanka cutan antibiotic bata kama ka ba, to amma dalilin wannan allurar rigakafin cutar za ta kama kuma ta yi illa da kai. Babu wani cuta a duniyan nan. Akwai cututtuka, amma yanzu cututtukan da muke fama da su waɗanda suka kirkira ne na ƙoƙarin yadda za su yi su rage yawan mu, na ƙoƙarin yadda za su yi su rage yawan 'yan Afirka, na ƙoƙarin yadda za su yi su ci gaba da juya duniya yadda suke so. To kuma yanzu an yi walƙiya, duniya ta san komai, kowa ya san halin da ake ciki, musamman ƙasashen da suke fito na fito da su, musamman su kuma su ne suka fito suka tabbatar da cewa a kiyaye. Mu kuma wajibi ne akan fito mu gaya muku cewa ku kiyaye da wannan rigakafin. Duk wanda ya bari aka yi masa ko aka yi wa ɗansa ko aka yi wa iyalinsa, to ya tabbatar da cewa tamkar ya je ya sa wa kansa da kansa wuƙa ne.
Wato akwai abin da ya kamata a ce duniya ta sani wanda bata sani ba tattare da ziyarar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma wato tawagar shi suka kai babban birnin Beijing na ƙasar China. Abubuwan mamaki da dama da abubuwan alamar tambaya sun faru a tattare da wannan ziyara ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma 'yan tawagar shi. Tun farko dai zan tabbatar muku da cewa ya kamata ku saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, saboda na tattara muku duka abubuwan da suka faru na al'ajabi da alamomin tambaya da kuma abubuwan haushin da suka tattara. Wato idan za ku iya dubawa nan, lokacin da ake tsaka da taro a cikin wani hall da ke cikin fadar shugaban ƙasa, wato Xi Jinping, da yake a babban birnin Beijing a cikin gidan gwamnati kenan, sai aka hango wato ministan cikin gida, ko a ce sakataren cikin gida na ƙasar Amurka Marco Rubio, yana kallon sama, wato yana kallon ƙawa da technology da aka yi amfani da shi wurin rufe saman wurin wannan ɗakin taro, ko in ce hall. Yana ta mamaki, mamaki ya ɗauke shi, wanda har duniya ta gano, kuma hankalin 'yan jarida, kyamarori suka ɗauko. Lalle tabbas abun alajabi ke kallo, har da nuna yake game da kuke gani. Shi ma attajirin mai kuɗi na duniya, wato Elon Musk, shi ma ya yi nashi trending ta inda yake ta ɗauka filin taro lokacin da ake gabatar da wani wato wani zagaye, ko a ce fareti, wanda yake ta ɗauka da wayar shi, yana ta mamaki, yana ta jujjuyawa. Za ku gani da wuyan shi, shi ma wato was so amazing da irin abubuwan da suka gani a ƙasar Sin. Dama ita ƙasar Sin ƙasa ce mai abun mamaki ko mai ba ƙasashen duniya mamaki. To babban abin da zai ba ku mamaki shine duka kyaututtukan da aka ba 'yan tawagar Donald Trump.
Wanda ya ɗauka wanda aka ɗauka aka ba su daga China, to ba su hau jirgi da ko kyauta ko guda da aka ba su daga ƙasar China ba. Wato duka tawagan nan ta ƙasar Amurka wacce suka raki shugaba Donald Trump, duk abin da aka ba su ba su ɗauko shi ba, sun baro shi can, ba shiga da shi jirgi ba, saboda wai suna gudun a leƙen asiri ko kuma a ba su wata na'ura da za ta rinƙa naɗa sirri, wato ta ƙasar Amurka zuwa ga ƙasar China. Wato duk da kuke ganin kamar akwai a yadda da jituwa a wannan gaba, to babu. Wato kowa yana taka tsantsan, kowa yana kafa kafa, babu amana tsakanin China da ƙasar Amurka, saboda kowa ya san idan wani ya samu dama zai ci amana domin biyan buƙatar shi. To tabbas na tabbatar muku da cewa dama a tun kamin su 'yan tawagar, wato shi shugaba Donald Trump, su taso daga babban birnin Washington DC, sun tabbatar da cewa duka wayoyin hannunsu, wato wayoyin da suke amfani da su na hannunsu, sun baro su gidajensu, ba su zo da su ba. Wato sun zo da wayoyi ne wanda za a yaki da su na wushin gadi, kuma da an gama za a wurgar da su ba tare da an ci gaba da da su ba, saboda suna gudun kar a datsan masu bayanan sirri. Wannan shine takamaiman abin da ya faru, abin al'ajabi da kuma abun ban dariya da za a ce ya faru a wannan ziyara da shi shugaba Donald Trump ya kai babban birnin Beijing na ƙasar Sin, wanda suka gana akan batun kasuwanci da tsaro da batun rikicin tsakanin Iran da Taiwan da sauran dai rikicin duniya, wanda suka ce za su dawo da alaƙar su mai ƙarfi ta dindindin a tsakanin su baki ɗaya. Wannan su da abubuwan da nake so kusan tare da wannan ziyara da kai. Saboda haka, shin a ganin ku wannan takatsantsan da Amerika suke nunawa zai tseratar da su daga wato ita ƙasar China in ta naɗi bayanan su idan ta tashi, ko baya? Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya duniya gabaki ɗaya. Mu ji ra'ayinku a nan gefen. Allah ya sa mu dace, na gode.
Allah sarki, wannan baiwar Allah sunanta Zahara Shariri, malaman makaranta ce a makarantar Minab, makarantar nan ta ƙananan yara firamare, wacce Trump ya sa aka kai farmaki aka kashe ƙananan yara ba don komai ba, wai don a bakanta ran iyayen yaran su fito su zanga-zanga su ce ba sa goyon bayan jagorancin Musulunci. Wannan matar ta yi aure da kusan shekara 10 sha wani abu, tana ta neman haihuwa, Allah ya bata ba. Kwatsam sai Allah ya bata ciki, tana ta murna, cikin na watansa 7, tana ta tanadi za ta haihu, tana ta murna, tana kai ta yan uwa da abokan arziki cewa ni ma Allah ya kawo min haihuwa. Kwatsam Trump ya kaddamar da hari akan su, har da ita da jaririnta duk sun mutu. Irin wannan abin da ake wa al'ummar musulmi, da a ce wata ba musulma bace, da yanzu an ɗora hotunan ta ana ta yaɗawa ana cewa "Justice for wance, justice for wance." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanta, Allah ya mata rahama da dukkanin yaran da aka farmaka. Ya Allah, ka taimaki Musulunci da musulmai, ka taimaki dukkan wanda ake zalunta akan wanda ke zalunta sa, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin.
Dama fa shugaban ƙasar America fa katon makaryaci ne fa. Abinda mutane da dama suke faɗa kenan. Me yasa suke faɗan haka? Idan kun duba wannan poster din, shine wannan poster din yanzu ina cikin daren nan da nake gaya muku, ya janye kalamansa. Kun san ya ce zai kai wa Iran harin da bai taba America bata taba kai mu wata ƙasa a duniya ba. To za su kai musu cikin daren nan. So a cikin daren nan kuma still yanzu ya yi posting, gashi na kuna gani, ya janye kalamansa, ya ce wai ya ƙara masa sati 2. Ɗazun in ba ku manta ba, Prime Minister na Pakistan ya yi posting akan cewa wai yana neman wa ƙasar Iran alfarma a ƙara masa sati 2. To a gefe guda kuma wasu mutane suka ce ai shi wannan Prime Minister na Pakistan shi ma munafiki ne, domin bakinsa ɗaya da shi shugaban ƙasar America, watan Donald Trump. Abinda suka faɗa kenan, saboda shi Donald Trump a tunanin shi Iranawa a cikin daren nan za su yi saranda, su ɗaga su ce sun haƙura da sauransu, sun bi shi kuma za su yi abin da yake so. To sai ya ji shiru ba labari, sai ya gama ƙara fitowa suke, mazansu da matansu sun je sun tsatsaya a ko ina, sun ce ko bacci ba za su yi ba, suna nan suna jiran shi, domin yana cillo bom. Su kuma 'yan ƙasar Iran cewa suke, "Ka ƙaro wani dala, cillo mana wani." Shine fashe da kuka yana cewa ni ban gane mutane, ban gane halin wa'annan mutanen Iran, 'yan ƙasar Iran ba. Ta yaya ana cillo muku ban kuna mun ihu kuna cewa wan ƙaro wani? So yanzu fa abin da ke faruwa kenan. Amma yanzu su mutanen suna nan sun ce ba za su tafi ba, domin kuwa idan ya jefo wannan bom din da ya ce zai jefo musu, kuma menene, za su yi shahada su ma su mutu. So a yanzu me za ku iya cewa, jama'a? Ku kun yarda cewa Donald Trump tsoro ya ji ya janye kalamansa? A'a, koko kuna tunanin cewa a'a, ƙasar Iran ne ta nuna mai izza, ta nuna mai cewa fa mu ba ma tsoron ka, kuma mu ba za mu zukunna mu wani ƙato ba. In ka ga mun zukunna, to Allah subhanahu wata'ala za mu zukunna muwa. Jama'a, me za ku iya cewa? Ku rubuta mana ƙasan comment, domin yanzu abin da yake trending kenan yanzu cikin daren nan. Na san da yawa mutane ba su yi bacci ba, ko yana jira. Ni ma na kasa bacci domin jira nake in ga me zai faru.
So ga abin dai da ya faru dai yanzu, an ce dai Trump ya janye kalamansa. Wasu na nan suna mai dariya, sun ce dama ya saba ƙarya, ya saba faɗan maganganu marasa kan gado, kamar ma wasu na mai kallon kamar ya haukace ne. Jama'a, ku rubuta mana kuna tunanin abin da ya faɗa.
'Yan ƙasa na gari, 'yan ƙasar da suka yadda su mutu domin ƙasarsu ta rayu ko kuma domin ƙasarsu ta ɗore. Wannan da kuke gani a ƙasa na hoto ne na 'yan jarida wanda ake musu horo yanda za su iya sarrafa ƙananan bindigu. Watan 'yan jarida ne a ƙasar Iran, a gidan talabijin sojoji suke zuwa kowane gidan talabijin domin ba su training, a koya musu yanda za su iya sarrafa ƙananan bindigu ko da yaƙi zai iya afkuwa nan gaba, domin a cewar ƙasar suna tunanin cewa ƙasar Amurka daga yanzu zuwa kowane lokaci za ta iya komawa wannan yaƙin. Akwai yiwuwar cewa za su iya tura sojoji ta ƙasa, duk da cewa a baya sun tura ba su yi nasara ba, so kumawa akwai yiwuwar cewa za su iya tura sojoji ta ƙasa. Baya ga haka, yanzu haka idan har za a koma yaƙin ko ƙasar Amurka za ta koma yaƙin, akwai yiwuwar cewa makiya sun daɗa ƙaruwa, sakamakon akwai ƙasar Dubai a ciki, wacce ko da za a daɗa koma wani yaƙin ana tunanin cewa da su za a yi. Don haka dole 'yan ƙasar Iran su kasance cikin shirin ko ta kwana.
Duk duniya fa China ce ƙasa ta farko wanda aka fara harba mata nukiliya a matsayin yaƙi, a matsayin a hallaka su, a harba muku nuclear weapon a matsayin a hallaka su. To China ita ce ƙasa ta farko. Yanzu wai kuna ganin akwai lallashi da America za ta ma China ne, wai China su dawo su dunkule su haɗe da America? Ai har duniya ta tashi wallahi China ba za su yarda da America ba. Sun gama yarda da America har duniya ta tashi. Wannan ziyara na Trump, ya dai ya sha shayi ya dawo, amma da banza da ya zauna a fadan White House ya sha shayin shi da ya je can ya sha shayi, wallahi ɗaya aikin banza. Wallahi China ba za su ƙara yarda da America ba har abada. Ƙasar da suka harba ma nukiliya, wadda sai da aka yi tunanin ƙasar Sahara za ta koma, wadda sai da aka yi tunanin ƙasar za ta koma makaskanciyar ƙasa wanda a duniya babu irin ƙasƙantacciyar ƙasa irin ta. Suka dawo suka yi kishin ƙasansu. Ku tuna fa China ne fa da suka dawo suka kulle ƙasansu, ba a shiga masu da komai, komai su suke yi a cikin ƙasan, abinci, menene, dukkan abin da ka sani. Sai da suka shekara 50 sun kulle ƙasansu gaba ɗaya, sai da suka samu ci gaban da suka tabbatar sun gamsu, sannan suka buɗe bodojin ƙasansu. Sannan shi Trump ya yi tunanin a yanzu wai akwai wani lallashi da zai ma China wai su dawo su haɗu? A ƙarya ne wallahi. Ai ko ni ne har abada wallahi ba zan yarda da kai ba. Trump ya sai da Taiwan domin ya samu mafita a yaƙin Iran. Ya roƙi shugaban ƙasar China alfarma su haɗa hannu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen dakatar da Iran daga mallakan makamin nukiliya. Shugaban ƙasar China ya ce mashi, to ya maganar Taiwan, za ka ci gaba da ba su makamai su ci gaba da China ta waye, ko kuwa har yanzu kana nan akan bakanka? Trump ya zaɓi cewa in dai har maganan Taiwan ne, magana ta ƙare, ba hannun shi. Yanzu kun ga ya jefa Taiwan cikin bala'i kenan. Ya jefa Taiwan cikin bala'i da masifa shugaban ƙasar Amurka. Idan dai har ya cire hannun shi a Taiwan, to China gabaki ɗaya za ta maimaye Taiwan sai yanda ta yi da Taiwan. To yanzu saboda neman mafita a yaƙin Iran, Trump ya sai da Taiwan. Yarjejeniyan kenan. Kuma wallahi tallahi na rantse da Allah China yaudaran Trump suka yi. Don alaƙar China da Iran ba abin da zai lalata ta sai dai mutuwa.